Haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu, kashi na biyu. Kamar yadda ya gabata a kashi na ɗaya, haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu ya kasu gida biyu, wato yi musu biyayya da kyautata musu da kuma gujewa saɓa musu da ɓatanci gare su. Bin iyaye yana da matuƙar muhimmanci saboda wasu dalilai kamar haka. Na ɗaya, yana janyo bawa yardar Allah. An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Amru, Allah yarda da shi, cewar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yardar Ubangiji tana cikin yardar iyaye, kuma fushin Ubangiji yana cikin fushin iyaye. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya ruwaito shi. Na biyu, yana daga cikin ɗabi'un annabawa da salihan bayi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa dangane da Annabi Yahya alaihi salam.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Ma'ana, kuma mai biyayya ga mahaifansa biyu, kuma bai kasance mai girman kai mai sabo ba. Allah kuma yana faɗa dangane da Annabi Isa alaihi salam.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma mai biyayya ga uwata, kuma bai sanya ni mai kaushin zuciya ba, marashin alheri. Na uku, kuma biyayya gare su ya fifita akan nafiloli na ibada. An rawaito hadisi cewar wani mutum ya je wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nemi izinin fita jihadi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, iyayenka suna raye? Sai ya ce eh. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, to kai jihadi a su. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Na huɗu, yana cikin sababai na tsira a duniya da lahira. A kissar mutanen kogo da dutse ya rufe su, a cikin su wani yayi tawassali da biyayyarsa ga iyaye, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye musu. Wannan hadisi na cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Na biyar, yana daga cikin mafi girman sababban shiga aljanna. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, uba shine ƙofar tsakiya daga ƙofofin aljanna. Wannan hadisi Ahmad da Ibn Majah su rawaito shi. Abin fahimta, haƙƙin iyaye na gaba da haƙƙin kowa a cikin mutane. Haƙƙin uwa na gaba da haƙƙin uba. Ya wajaba a yi musu biyayya cikin abin da ke da amfani gare su in ba cutarwar ɗan, ko da fasikai ne ko kafirai, matuƙar ba su yi umarni da sabon Allah ba. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Ma'ana, kuma idan mahaifanka suka tsananta maka ka kai shirka gami da ni ga abin da ba ka da ilimi gare shi, to kada ka yi musu da'a. Ya wajaba akan ɗan da yake da ƙarfi ciyar da iyaye da tufatar da su in mabukata ne. Alhamdulillah.